حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، السلام عليكم. Godiya ta tabbata ga Allah Ta'ala, mahalicinmu, makaɗaici, mai kowa mai komi. Muna gode masa da ya kawo mu wannan dare mai albarka a wannan anguwa ta Abuna Mai Ɗorawa a nan cikin garin Gombe.
Karmakallah.
Ainihin nan ɗin ya
Allah biya, Allah biya.
Allah ya kawo mu anguwa Mai Ɗorawa a nan cikin garin Gombe don gabatar da wa'azin musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Muna addu'a mu'assisin ƙungiyar, Allah ya masa rahama, almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, khalifan malam na farko Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban gudanarwa a mataki na ƙasa Sheikh Nasiru Abdulmuhyi, shugaban agaji na ƙasa Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe, da su da mataimakansu, Allah ya musu gudunmawa. Shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da yake jagorantar wannan wa'azi, shi ma da shi da mataimakansa a majalisa ta malamai da ta gudanarwa da ta agaji, muna roƙa musu Allah albarkar duniya da lahira, Allah ya musu kyakkyawan sakayya. Mun saurari wa'azuzzuka, ana ta ambata mana bidiyoyi da kuma al'adu na Turawa da na ƙasashen waje akan aure. Wanda yake jefa mutane cikin wannan shine ƙarancin karatu da ƙarancin gane addini da waɗansu malamai da ba manufarsu lahira ba, manufarsu duniya. Sai an gina al'umma ta ginu mai kyau, sai wani an gina masallaci aka ware shi aka ba shi kaɗai, sai ya dinga cewa, wa ya ce ku hana mata taruwa a wuri? Su ai an yarda hadisi su kaɗa tufa, su kuma su san tufan ba ma, yanzu yake so ya dawo ya ɗora su. Wanda yake jawo irin wannan, mutum bai san ya aiki akwai na lada akwai na laifi ba. An karanta Alƙur'ani ba a yi tadabburi ba. Allah ya ce: kitabun anzalnahu ilayka mubarak.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Kitabun, wani irin littafi ne mai girman daraja. Anzalnahu ilayka, muka saukar da shi gare ka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mubarakun, mai yawan albarka, liyadabbaru ayatihi, don su dinga cikakken bincike da tunani, su sa lura sosai akan ma'anar ayoyin Alƙur'ani. Wal yatazakkara ulul albab, don masu zurfin hankali su fahimci duk maganar da Ubangiji ya faɗa a cikinsa ta hanyar fassarar malamai magabata. Amma mutum bai fahimta ba. Na tuna ranar na je gonan mu a yamma nan wurin liman, an bani aya, sai in je dinga ɗaga dutsuna, sai in dinga karanta abin nan, wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allaha rama. Tuk tuk, sai in tofa, sai in ɗebi kunama biyu uku, sai in sa a jikuna, sai in dawo gida. Ubangiji mai tausayin bayi, sai aka yi ta kare ni, ba ta taɓa harbi na ba. To kaga wani ne bai faɗa mun haka, kuma malami shi kansa bai fahimci Alƙur'ani bai ce Alƙur'ani zai zama kama kunama shi ne aikinsa. Akwai aya ta dafa wake a kurtu, wai in ka rubuta sai ka sa ka dafa. Ba a fahimce shi ba. Inda an fahimci Ƙur'ani fahimta ta haƙiƙa, ya zo ya karantar da mu rayuwar duniya gaba ɗaya, kar mu kuskure, kuma ya koya mana addinin mu sosai don mu tsira. Misali, kowane musulmi a kowace rana, ba sau ɗaya ba, ba sau 10 ba, yana karanta Fatiha a sallah. Ihdinas siratal mustaqim, tsakiyar Fatiha a
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ba wanda bai karanta wannan wajen ba a yau, har kai wancan yaro ƙarami din a Kaduna. Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya daidaitacciya wacce kake so a rayuwar addini da tauhidinmu da ibadanmu da mu'amala ɗinmu. Muna so Allah ka ɗora mu akan hanya daidai. Siratal ladina an'amta alaihim, sai aka bayyana ta, ita ce hanyar waɗanda ka musu ni'ima ka sa suka bi musulunci sau da kafa. Su ne zubin fari sahabbai tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da su suka zo da wannan addini. Annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, su sahabbai suka ɗoru a kai, ba sa bin hanyar Yahudu ko Nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi, ya ce: "La tattabi'unna sanana ko sunana man kana qablakum hadhawa al-quzzati bil quzza hatta law dakalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Qalu: al-yahuda wan nasara. Qala: faman?" Za ku bi hanyar waɗanda suka gabace ku, kunnen mashi da kunnen mashi. Wanda suka gabace ku ga su sun kafa ɓarna, da wani su zai shiga ramin damo, sai an samu musulmai a ƙarshen zamani wasu sun shiga. Sai sahabbai suka ce wannan sallallahu alaihi wasallam, kana nufin Yahudu da Nasara? Ce to za su waye? To yanzu Yahudu da Nasara ma ba mu gane ya yi tasarrufi ya shigo cikin mu a komai ba. Wannan ƴan al'adu da aka ɗauka ake a aure, inda za mu yi koyi da ƙasashen duniya ne da Yahudu da Nasara da batattu, to har yanzu da haka ne ba fara komai ba, don ba barin mu za su yi ba. Bari faɗa maka misali, aure a wani sashi a ƙasar Indonesiya, idan mutum yana so ya yi aure, to sai ya kawo ɓera guda 25 ya kai wa gwamnati, ta ba shi receipt, sannan ya zo a ɗaura masa aure. Ɓera 25. Ɓera. To ka san me yasa gwamnati take son ɓera a Indonesia? Ɓeran ya musu yawa. Sai suka hanyar rabuwa da ɓera, kowane ango to ya zo da ɓera 25. To ka ga wannan mutane in ba wa'azi ake musu ba, wata rana auren su sai ka ga wani ya rataye ɓera. Tun da hanyar mutanen banza yake bi. Akwai wani sashi a ƙasar India, ana kiran wajen Tumtum a Chinese, ƙasar China. A yankin Tumtum, idan mutum zai yi aure a al'adarsu, in mutum biyar ne a gida, to babban su yi auro mace ɗaya ta ishe su, sai su raba kwana. Shi yasa aka ce gairul maghdubi alaihim, kar ku bi hanyar waɗanda Allah yake fushi da su, su ne Yahudu, wala dallin, ba kuma waɗanda suke batattu ba Nasara, masu aiki ba ilimi. Aure a waɗansu ƙasashe gurɓata ta kai gurɓata, sai ya nemi shiriya. A wani sashen Indiya sai an yi aure an gama, randa ango zai ɗauki amarya sai ya zo ya kama gashin kanta ya dinga janta har gidansa, tana binsa. Gashin zai riƙe ana janta da rarrafe sai ta je gidansu. Saboda haka maganin al'adunsu mu tattara mu zubar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya yi aure ba? Sahabbansa ba sun yi ba? To ya suka yi a aure? Tunda mun ce Allah ya shirya da mu hanyar waɗanda aka yi ni'ima gare su, su ne waɗanda aka yi ni'ima gare su. Sun yi auren su babu waɗannan bukukuwa, ba tsalle-tsalle, ai suna da raƙuma, suna da dawaki wanda Allah ya rantse da su ta hanyar cewa wal adiyati dabha, amma yanzu suka ɗebo dawaki saboda aure, suka dinga sukuwa, suka dinga sukuwa a cikin garuruwa, ba su yi ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Matashi, matsalar matashi a yau bai yi karatun addini ba, na boko ma shafawa yake sama-sama. Yanzu babban abin da matashi yake gadara da shi kawai waya. Ya sai babbar waya kai Android, ya je can ya yi selfie haka, ya ɗauki can, a ɗauki can. Sai ka ga an tara mata an cika layi a ce buɗan kai. Wanda da a baya farkon wa'azin ƙungiyar nan da aka fara walima da waya duk an daina. Yanzu aure 30 a wani masallacin an ɗaura rana ɗaya, 10, 20, banda da yake ko a cikin gari da ake yi, amma walima tana nema ta yi ɓatan dabo, bat in faɗa maka. Yadda sunna take nema ta ɓace a wasu garuruwa, haka walima take nema ta ɓace. Ana so a maida ta da walimar Yahudu da na Nasara. Wallahi mu gyara kar Allah ya fushi da mu akan auren mu. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu ya ba mu ikon gyarawa. Kuma insha Allah wa wannan matsaya yadda aka saba za a nemi taimako. Wato taimako aka ce za a nemi taimako, babba ya bayar, yaro ya bayar, mawadaci ya bayar, mai ƙaramar wadata ya bayar. Yau na ga yara da yawa, ko yaro yau yana da taimako, To ya ba da taimako fi sabilillahi. Ni ne alaramma ganawa, o, ashe kai ba alaramma ba ne ko? To kai sunanka mai gabatarwa. To ganawa, yawwa, ga na wancan, ga na wancan yaron, ko yara biyu, ɗaya biyu, don na san suna son bayarwa, na bayar musu. Kai kuma ka ba wancan da wancan, su kuma wancan da wancan su bayar da kansu. Ku sa hannu a cikin aljihu. Eh? Ba sa naka ba, duniya ku zo mana sa na alaramma. Eh, gaskiya alaramma sai kai din ma dai, ni ban sani. Ga na alaramma tun mawi.